Kamar yadda masu kallon mu suke kallo kai tsaye kenan daga fadar gwamnatin jihar Kano, yayin da mai girma muƙaddashin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya karɓi bakoncin ziyara daga mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kamar yadda aka saba yi a duk shekara irin wannan rana ta biyu ga sallah. Wannan shine ake kira ga hawan Nasarawa, wanda mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi tare da dukkanin hakimansa da shugabanni a wannan fada tasa suka zo domin mika gaisuwa ta barka da sallah ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, ko kuma in ce muƙaddashin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Tela, ka tsaya kusa da babba, dole kana kusa ba. Ka tsaya can wurin. Akwai hoton da ake buƙata na kusa. Kai ka koma cikin gefe. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, gaisuwa kenan da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, a mukaddashin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, kamar yadda kuke kallo gashi nan yana karɓar wannan gaisuwa tare da mai martaba sarki a zaune daga wurin ga sarkin shanun Kano nan ya zo yana mika gaisuwarsa ga mai martaba sarki tare da mukaddashin gwamnan jihar Kano. Ga tafidan Kano, wato ɗaga mai martaba sarki, shi ma gashi a wannan guri kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Tafi da yayi gaisuwa. Ɗan Galadiman Kano shi ma kamar da kuke kallo gashi nan yana gabatar da gaisuwarsa ga mai martaba sarki kamar da kuke kallo. Kamar da masu kallon mu suke kallo, gashi nan dai kamar da kuke kallo kai tsaye kenan daga wannan fada ta gwamnatin jihar Kano, yayin da mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya kawo ziyarar barka da sallah wadda take al'adance kuma haka aka saba yi a duk shekara irin wannan rana, wadda ya jawo gaba ɗaya tawagar masarautarsa inda suka shigo fadar gwamnati domin miƙa gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, wanda mukaddashin gwamnan jihar Kano His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam yake jagorantar wannan karɓar gaisuwa, wanda bisa al'ada mai martaba sarki yana shiga wannan gida domin ya gabatar da gaisuwa ga gwamnati da kuma al'ummar jihar Kano, inda ake tattauna batutuwa masu ma'ana daga ɓangaren gwamnati zuwa ɓangaren masarauta wanda za su kawo jihar Kano ci gaba. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, ana ci gaba da karɓar wannan gaisuwa dai gashi nan kamar da kuke kallo. Mai girma dan makoyan Kano gashi nan hakimin Dawakin Kudu shi ma ya gabatar da wannan gaisuwa tasa ga mai martaba sarki da kuma makaddashin gwamnan jihar Kano His Excellency. Ga mai girma dokacin Kano hakimin Garko shi ma gashi ya gabatar da wannan gaisuwa kamar yadda kuke kallo. Ɗan Jarman Kano hakimin Kura shi ma ya zo ya gabatar da wannan gaisuwa kamar yadda kuke kallo ga mai girma gwamnan jihar Kano, ko kuma ce makaddashin gwamnan jihar Kano. Ga ɗan ruwatan nan shi ma yana ɗan ruwata hakimin Kawaji shi ma yana gabatar da gaisuwarsa kamar da kuke kallo. Ga Dallatu nan hakimin Sharaɗa shi ma ya gabatar da gaisuwarsa kamar yadda kuke kallo a wannan guri. Mai girma Dallatu, kamar da kuke kallo, mai girma mukaddashin gwamnan jihar Kano His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo shi ne dai a wannan guri tare da mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda suke gabatar da wannan a zan cewa taro wanda yake a bisa al'ada kuma a duk shekara abin da yake gudana kenan a irin wannan rana ta biyu ga sallah. Mai martaba sarki yana samun dama domin shigowa fadar gwamnati domin gaisawa da gwamnatin jihar Kano tare da al'ummar jihar Kano kamar yadda kuke kallo. Ga bunin Kano nan shi ma hakimin Rijiyar Lemo shi ma ya gabatar da wannan gaisuwa ga mai martaba sarki tare da a Bauran Kano nan shi ma kamar yadda kuke kallo, mai girma Baura shi ma ya gabatar da wannan gaisuwa tasa ga mai martaba sarki tare da mukaddashin gwamnan jihar Kano His Excellency Comrade Aminu. Ga hakimin Tudun Wada nan kamar yadda kuke kallo, katikan Kano hakimin Tudun Wada shi ma gashi nan ya gabatar da wannan gaisuwa tasa kamar yadda kuke kallo. Ga Santurakin Kano, Santurakin Kano hakimin Kunya shi ma gashi nan ya gabatar da jawabinsa kamar ya gabatar da gaisuwarsa kamar yadda kuke kallo. Ga Yariman Kano nan shi ma Yana gabatar da wannan gaisuwa tare da mukaddashin gwamnan jihar Kano, tare da mai girma ko kuma ce mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Ga sa'in Kano, sa'in Kano hakimin Makoda, shi ma gabatar da jawabinsa. Ga Jarman Kano nan, mai girma Jarman Kano, shi ma ya gabatar da wannan gaisuwa tasa ga mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi tare da mukaddashin gwamnan jihar Kano kamar wata Kano. Ga baraya nan, barayan Kano shi ne ke gabatar da gaisuwarsa a wannan wuri. Ga dan malikin Kano, hakimin Rimin Gado, shi ne ke gabatar da gaisuwarsa a wannan fada kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Ga falakin Kano nan, shi ma yana jawabi. Ga falakin Kano, shi ma ya gabatar da wannan gaisuwa ga mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Dan Adala hakimin Tofa, shi ma gashi nan, shi ne yake gabatar da wannan gaisuwa ga mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu tare da mukaddashin gwamnan jihar Kano. Ga dan masanin Kano, shi ne yake gabatar da wannan gaisuwa kamar da masu kallon mu suke kallo. Galadiman Daji, hakimin Sumaila, gashi nan, shi ma yana gabatar da wannan gaisuwa ga mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu tare da mukaddashin gwamna. Ajiyan Kano, shi ma gashi nan yana gabatar da wannan gaisuwa kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Ajiyan Kano shi ne gabatar da wannan gaisuwa. Malamin Watari, ga ma'ajin Watari, ma'ajin Watari shi ma yana gabatar da wannan gaisuwa tasa ga mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu tare da mukaddashin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam. Fagacin Kano, shi ma hakimin Garu, shi ne ke gabatar da wannan gaisuwa tasa kamar da masu kallon musu. Ga ɗan ɗakan Kano, hakimin Bebeji, shi ma gashi yana gabatar da wannan gaisuwa tasa ta barka da sallah ga mai martaba sarki. Ga zannan Kano nan kamar yadda kuke kallo, hakimin Jogana, zannan Kano, shi ne ke gabatar da wannan gaisuwa tasa shi ma kamar yadda yake tare da mai martaba sarki a Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Sarkin ga kai gaman Kano, hakimin Tsanyawa, shi ma yana gabatar da wannan gaisuwa tasa kamar yadda masu kallon musu. Ga sarkin Sullubawa nan, shi ma na jihar Kano, yana gabatar da wannan gaisuwa tasa ga mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu da makaddashin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam. Hakimin Kabo, sarkin Gabas, ma shi ne ke wannan gabatar da. Kogunan Kano shi ne ke gabatar da wannan gaisuwa tasa kamar da kuke kallo da mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu da kuma mukaddashin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Kabarwan Kano na shi ma yana miƙa wannan gaisuwa tasa kamar yadda dai al'umma suka sani a irin wannan lokaci, a irin wannan rana, a duk shekara jagora mai girma mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu yana jawo tawagar masarauta domin zuwa fadar gwamnatin jihar Kano domin gabatar da gaisuwar barka da sallah da gwamnatin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano kamar yadda masu kallon mu suke. Dan duk wakilai ne su ma suke gabatar da wannan gaisuwa ta su. Wakilai ne kuma wakilan hakimai su ne suke gabatar, wakilin sarkin fada, wakilin maji daɗi, da dukkanin wakilai kamar yadda kuke kallo. Ga Lurwani Idris Malikawa ga runan ma shi ma ya gabatar da wannan gaisuwa tasa a gaban mai martaba sarki.
Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki.
Zuwa yanzu kamar yadda kuke kallo an kammala wannan gaisuwa wanda a cikin yardar Allah yanzu kuma za a ci gaba da gabatar da abubuwan da suka
Wannan rana ta Lahadi 12 ga watan Zulhaj shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 8 ga watan Yuni shekara ta 2025 miladiya.
Kasa view mutane ba sa gani.
Khalifa Muhammad
Me yake so a yi?
Su yi ƙasa kawai. Su yi ƙasa gaba ɗaya.
Ya kawo ziyara wannan gida mai albarka wanda yake bisa al'ada aka kawo ziyarar barka da sallah a rana irin wannan wata kuma mai girma mukaddashin gwamnan jihar Kano, Kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, da mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano, da mai girma shugaban ma'aikata, masu girma kwamishinoni, masu girma shugabannin majalisar ƙananan hukumomi, da masu ba gwamna shawara da sauran shugabannin.
Ai kai taka doguwa ce, dole baya za ka koma.
Ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saboda yanayi za mu tafi kai tsaye domin gudanar da tunanin
Yanzu bari zan koma rediyo.